Kaduna. Yanzu bari in sanya muku wannan bidiyon ku gani. Zan sa muku bidiyo yanzu ku gani na wannan bawan Allah Bidi, wanda yake nuna cewa lallai illa duk inda musulmi yake a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, ba za su yi musulmi ba, sai dai su yi ɗan uwansu. To shawarar da nake baku, kar ku sake ku raba ƙuri'ar ku biyu, ya ku musulman jihar Kaduna. Kada ku raba ƙuri'ar ku biyu, ku tabbata cewa lallai illa ƙuri'ar ku ta tsaya wuri ɗaya. In ba haka ba, ku sani waɗannan waɗanda muke tattare da su ɗinnan, kiristocin nan, wallahi al'azimu ba za su yi APC ba, sannan ba za su yi PDP ba. Kun ga in kuka raba ƙuri'a ku biyu, to za su zaɓi ɗan takararsu, kuma shi kenan mun yi biyu babu kenan. Saboda haka hankalin mu ya dawo jikinmu, mu tsaya mu zaɓi ainihin Malam Uba Sani a matsayin gwamnar jihar Kaduna, wanda adali ne, ko kiristoci sun zaɓe shi ko kiristoci ba su zaɓe shi ba, kuma zai musu adalci. Kuma mu muna da tabbaci, wallahi kanmu idan ya haɗu muka yi zaɓen nan bai ɗaya, ko sun zaɓe shi ko ba su zaɓe shi ba, wallahi za mu ci zaɓe, domin ba ma buƙatar ƙuri'arsu. Ba ma buƙatar ƙuri'arsu, wallahi Uba Sani zai ci zaɓe. Bari in sa muku shi ku gani. Bari in sa muku gashi nan.
Kawai suna ji da kansu, sun ce za su wulakanta Krista, za su yi Muslim Muslim ticket. Mu kuma ba mu yarda ba, don ana so a danna hakkinmu ne, reni ne, ana so a wulakanta mu, a wulakanta addininmu.
Barki daɗe, ya yi zama reni? Misali, tun da wannan harka ce ta dimokuraɗiyya, kowa zai iya taka rawarsa ya yi abin da yake so a tsarin dimokuraɗiyya, ba bambanci addini, ba kabila.
Ai to taka rawan kenan. APC ta ga ita ta isa ta yi Muslim Muslim ticket, bismillah, taka rawan kenan. Mu kuma za mu taka namu rawan, za mu tabbatar ba su ci zaɓe ba da wannan ticket ɗin nan.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka. To alhamdulillah, yan uwa, kun ga dai yadda zaɓe ta kaya, zaɓen shugaban ƙasa, gashi an yi lafiya cikin lafiya, kuma Allah ya taimake mu an samu ainihin wannan bawan Allah Bola Ahmad Tinubu shine wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya. Muna kira ko muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ikon yin adalci. To abin da muke so mu kira ga 'yan uwa shine, kun ga abin da ya faru a Najeriya yanzu, zaɓe ya koma zaɓen ƙabilanci ko kuma zaɓe na addini, ta yadda ainihin Kiristoci suka ware ainihin duk ƙabilunsu suka haɗe wuri ɗaya domin zaɓen ainihin Peter Obi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, a matsayin shi na ɗan uwansu. To ashe ba laifi bane a addini ka so ɗan uwanka, babu laifi su so ɗan uwansu kuma su zaɓi ɗan uwansu. To yanzu ya rage namu mu musulmai, ya rage namu mu menene, mu musulmai. An yi Muslim Muslim, waɗansu sun zo suna ta kumfan baki, ta yaya za a yi a ce za a yi Muslim Muslim, bai inganta ba, a ɗauko musulmi a ɗauko kirista, wanda kuma bai cikin tsarin constitution na Najeriya. In dai kai ɗan takara ne, zaka iya ɗauko kowa, kowane irin mutum ka sa a matsayin shugabanka, in dai tsarin bai saba ma ainihin constitution Najeriya ba. To wannan tsari da Bola Ahmad Tinubu ya zo da shi tsari ne mai kyau. Tsari ne kuma na kishin musulunci, ya nuna cewa yana kishin musulunci, wanda Allah ya saka ma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i da alkhairi. Duk da dai ba mun ji a bakin wani bane, amma a irin namu tunanin, wallahi wannan aikin Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ne, saboda kishin da Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ke na musulunci. Tunda aka yi Najeriya ba mu taba ganin mutumin da ke kishin musulunci kamar Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ba. Shi ya fara a garin Kaduna cewa shi ba zai ɗauki ainihin Kirista a matsayin mataimakin shi ba, kuma Allah zai taimaka mai, ko kuma ainihin zai ci wannan zaɓen. Aka zo aka yi zaɓen nan karo na biyu, kuma Allah ya taimaka mai, kuma Allah ya sa ya ci zaɓen. Saboda me? Saboda su Kiristoci su suka fara wannan fito da wannan tsarin kiyayya ga musulmai, wanda Allah ya ce kaifa wa iya zaharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. Wannan ƙiyayya da suka fara bayyanawa ga musulmai, abin ya kai da ainihin Malam Nasiru Ahmad Irbai ce to ai ko da ku ko babu ku za mu yi zaɓe, domin mu ne majority a Najeriya, mu musulmai mun fi kowa yawa a Najeriya. Kuma Allah ya sa aka yi zaɓen, kuma El Rufa'i ya ci, da shi da mataimakiyarsa ita ce Hadiza, ya ci, Honorable Hadiza ya ci zaɓen nan. Kuma da ainihin zaɓen shugaban ƙasa ya zo, kuma wannan na san shawara ne na Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, saboda kishin da yake ma addinin musulunci. Na faɗa ni mai barota, wallahi al'azimu ba a taɓa yin mutum mai kishin musulunci a Najeriya kamar Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ba. Bari in faɗa muku dalilanmu. Na farko, mu a garin Kaduna tun ainihin kusan 1996 ake crisis, faɗa tsakanin musulmai da kiristoci. Ba a taɓa samun wani mutumi wanda ya a cikin gwamna Ana kuma kashe musulmai ne. Dan a wannan lokacin an musamman faɗan Zangon Kataf, an kashe musulmai da yawa. Babu wani gwamna ko wani shugaba da muka yi a wannan zamanin da ya biyo ya fito ya goyi bayan 'yan uwan shi musulmi ƙarara kamar Malam Nasir Ahmad El Rufa'i. Nan hanyar Gonin Gora akwai maulidi da aka je Amina. Jama'a suna dawowa hakan nan a Gonin Gora Kiristocin da suke fitowa su tara hanya su kashe musulmai. Duk gwamnonin da suka zo a baya ba su taɓa yin magana ba, sai dai a zo a jajanta kawai a wuce. Hakan nan an je maulidin Abuja, Kiristocin nan su fito su kashe mutane. Mulkin Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i suka fara irin wannan gangancin. Fitowa ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, duk ran da wani Kirista ya ƙara fitowa ya tara hanya ya kashe musulmai, to sai ya tayar da mutanen garin Gonin Gora gabaki ɗaya. Wannan Gonin Goron gabaki ɗaya Kiristoci ne. Wannan kishi ne game ga addinin Musulunci. A dai zauna lafiya, ba a ce a yi faɗa ba, amma dan na ce ni ba zan yi ka ba, kai ma ka ce ba za ka yi ni ba, to alhamdulillah ba laifi ba ne. Yanzu dai gashi an yi zaɓe an gani suwa suka fi yawa a Najeriya? Musulmai. Su Kiristocin Najeriya kakaf ba zaɓi musulmi ba, ba zaɓi Atiku ba, sannan ko ba su zaɓi Tinubu ba. Dukkan Kiristocin Najeriya sun haɗa kai da Yarbawan, Yarbawa musulmai a Legas su suka zaɓi Tinubu, da kuma Hausawanmu na Arewa. Ya kai Tinubu, muna isar da saƙo zuwa gare ka, ka sani ‘yan uwanka Yarbawa Kiristoci ba su zaɓe ka ba, amma ‘yan uwanka Yarbawa musulmai sun zaɓe ka a Lagos. Sannan ‘yan uwanmu Hausa Fulani waɗanda suke zuwa cirani garin naka su suka haɗa hannu da ainihin ‘yan uwanka musulmai na Yarbawa suka zaɓe ka, ka sani. Saboda haka muna kira zuwa gare ka, ka yi adalci, kada ka ci mutuncin kowane ɗan Arewa. Domin ‘yan Arewa sun nuna maka halacci, ga munan ma a arewacin Najeriya mun yi ka ko mun zaɓe ka. Me yasa? Saboda ka nuna mana kishin musulunci, Muslim Muslim. Kai musulmi ne, mataimakinka ma menene? Musulmi ne. Kamar yadda Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ya zo da wannan tsarin Muslim Muslim. To saboda haka muna kira ga dukkanin al'umman jihar Kaduna, ku fito ku mara ma ainihin Uba Sani. Ku fito ku mara mai, wallahi azim, wallahi azim, dukkan ɗan adam ana samun shi da daidai, ana samun shi da kuskure. Inda Malam Ahmad Nasiru El Rufa'i ya kuskure, muna nema ku yafe mai, domin ɗan adam ajizi ne, amma kuma ya kamata mu duba alkhairin shi. Mu duba alkhairin da ya yi mana a garin Kaduna, ko babu komai kishin da ya nuna na musulunci da bai yadda a wulaƙanta mu a taɓa ba. Kuma na gaya muku wallahi azim, wannan Muslim Muslim da ainihin Bola Ahmad Tinubu ya yi ya tsayar, wallahi shawarar Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ne. In bai kishin musulunci, ta ya zai ba shawara kuma ya ɗauka? Banda kokonto akan wannan. Kaga ashe Malam Nasir Ahmad mai kishin musulunci ne. To saboda haka ku sani, ya ku 'yan Kaduna, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku. Ran da za a yi zaɓen gwamna, ku jefa ma Malam Uba Sani ƙuri'a. Domin me? Kiristocin nan da kuke gani, ko da ainihin ba za su jefa ma wani musulmi ba. Ba za su jefa ma wani musulmi ba. Kar ku yi tunanin za su yi ɗaya ɓangaren. A'a, ba za su yi ba. Nasu za su jefa ma. Nasu za su jefa ma. Kuma da wanda ya ɗauko kuma Uba Sanin nan har yanzu, wallahi azim, zai ɗaura akan aikin da Malam Nasiru Ahmad El Rufai yayi na alkhairi. Na alkhairi zai ɗaura a kai, kuma yadda muke mai kyakkyawan zato da ɗabi'unsa, abubuwan da zai yi na alkhairi wa mutane sai ya fi abubuwa na alkhairi ma da Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Muna mai kyakkyawan zato. Saboda ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku. Yanzu ga wani wai shi Bidi, kuna kallon wannan Bidi gashi nan, zan sa muku bidiyon za ku gan shi yadda ya fito yana nuna cewa ba su yadda kowane Kirista ya zaɓa kowane musulmi ko da a matakin kansila ba. Ba su yadda ba. Ba su yadda da haka ba. Yana baƙaƙen maganganu akan kar a zaɓi musulmi. To kuma gashi Allah ya yi musulmin Muslim Muslim ɗin, gashi Bola Ahmad Tinubu shine ya ci zaɓe. Saboda haka muna maka murna da cin wannan zaɓe, Bola Ahmad Tinubu. Sannan mutanen Kaduna muna kira, muna ƙara kira, ƙwanku da ƙwarƙwatanku, ku fito ku dangwala ma ainihin Malam Uba Sani a wannan zaɓe da za a yi na gaba. Aikin da aka yi zai ɗaura a kai. Saboda bari in gaya muku cewa yanzu idan kuka ce kun zaɓi wata jam'iyya wacce ba ta APC ba, idan ya zo ba aikin da aka fara sai dai ya bari wancan sabon gwamna da kuka zaɓa ya yi ƙoƙarin ɗauko nashi, kuma an ci baya ne. Amma yanzu wannan gwamnan da ya zo da tsarurruka masu kyau, in Allah ya so ya yarda, Uba Sani na hawa ɗaurawa zai yi a kai. Mu gundumar ainihin Igabi muna godiya ga ayyuka nan ana mana, ga su nan har yanzu ba ƙarasa ba. An fahimta ko? To idan wata jam'iyya ta zo ta ci, yanzu ku duba titin nan namu na Makarfi Road, Allah ya saka ma El Rufai da alkhairi. Gashi nan shine zai fita daga nan har cikin Kabala.
Kuma ka duba yadda Malam Nasir Ahmad El Rufai zaka tabbatar da adali ne, ba wai kuma Kiristocin ba baya masa aiki ba. Har unguwan Kiristocin yana zuwa ya musu aiki saboda adalci, duk da kasancewar ya ce ai Muslim Muslim ɗin, kuma yana musu aiki. Ka je unguwannin Kiristoci za ga yadda ya musu ayyuka mana iri iri, kala kala. Saboda me? Saboda adalci, saboda adalci. To saboda haka babban abin da muke so shine 'yan uwa ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku ku dangwalawa Malam Uba Sani zaɓe da za a gabatar. Sannan wannan maganganu da wannan ainihin bidi yake gabatarwa, maganganu ne wanda yake nuna cewa kowa ya so nashi. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abidu lakum dinukum waliya dini. To saboda haka 'yan uwa muna kira ga ainihin al'umman musulmi mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, mu dangwala ma ainihin Uba Sani a wannan zaɓe da za a gabatar, domin muna fata alfarman manzo sallallahu alaihi shine zai zaba alkhairi a gare mu a jihar Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.